Gwamnatin Kano ta Injiniya Abba Kabir Yusuf tana ci gaba da aiwatar da aikinta na rushe-rushen inda aka gina ba bisa ƙa'ida ba, wanda tsohuwar gwamnati ta Dr. Abdullahi Umar Ganduje ta siyarwa al'ummar jihar Kano ba bisa ƙa'ida ba. Wanda gwamna Abba Kabir Yusuf ya bayyana haka a tun lokacin da yake yaƙin neman zaɓe, ya bayyana wa al'ummar jihar Kano cewa lallai fa idan ya ci zaɓe, duk inda aka siyar ba bisa ƙa'ida ba, lallai zai ƙwato su, domin kuwa haƙƙin al'ummar jihar Kano ne. Bai kamata a ce wasu mutane ne za a siyarwa ƙalilan ba, kuma wanda suke cikin gwamnati, wanda ya kasance haramun ne a tsarin gwamnati. A cikin aikin da Injiniya Abba Kabir Yusuf ɗin ne yake yi, aikin ya biyo ta kan titin Gadon Ƙaya, wato titin da zai sada ka da Jami'ar Ilimi ta Ado Bayero, Jami'ar Tarayya ta Ado Bayero. Titin zai tada ka da shi, inda Injiniya Abba Kabir Yusuf ɗin ya kai kwararre idan sai kai hange wajen, inda ya tsinkayi an yi kaca-kaca da badalar jihar Kano, badalar da take cike da ɗimbin tarihi na tsawon shekaru ɗaruruwa, wanda ita ake kallo a tana tarihin jihar Kano, wanda Dr. Abdullahi Umar Ganduje a yayin da yake gwamna a jihar Kano ya cefanar da ita. Wanda tuni ake ganin cewa lallai Injiniya Abba Kabir Yusuf ɗin fa, kamar yadda ya ɗaukar wa al'ummar jihar Kano alƙawarin cewa lallai duk inda aka gina ba bisa ƙa'ida ba, lallai fa zai ƙwato wajen kuma zai rushe shi. Don haka Injiniya Abba Kabir Yusuf bai yi wata wata ba, yana nan akan bakarsa, inda yanzu haka ya kai kwarare kan titin Gadon Ƙaya, inda aka rubuta wasu gine-gine jan fenti, alamun cewa lallai fa aiki zai iya biyowa ta kansu. A cikin gine-ginen da aka yi wa jan fentin akwai shahararren gidan man nan, wato na Salbas, wanda yake da kawuna kuma yake ba wa mutane fetiri a faɗin jihar. Tuni aka yi mai zanen jan fenti, inda bayan an mai zanen jan fenti aka samu wasu gine-gine da suke kusa da shi, su ma aka yi musu zanen jan fenti. Wanda Injiniya Abba Kabir Yusuf ya ba tabbacin lallai za a rushe wannan waje ko kuwa yanzu ko kuma zuwa bayan sallah, babu haufi kuma babu gudu baja da baya. Wannan alkawari ne wanda gwamnatinsa ta yi wa al'ummar jihar Kano, don haka wajibi ne gare shi sai ya yi wannan gyare-gyare, inda ya tabbatar da mutane cewa lallai mutane ba sa bayyanar da ayyukan alkhairin mutum sai dai sharinsa. Da ayyukan alkhairin da ya yi daga zuwansa a matsayin gwamnan jihar Kano kawo yanzu ba su faɗa ba, sai aikin da yake yi, wanda ya kasance shine babban aiki kuma shine alkawarin da ya yi wa al'ummar jihar Kano. Don haka dole fa sai ya cika wancan alkawari da ya yi wa al'ummar jihar Kano na sabunta jihar Kano. Don haka ya ce ba fa ko ina za a maida kasuwa ba, inda a wani jawabi da mai girma gwamnan jihar Kano yake, Injiniya Abba Kabir Yusuf ya ƙara shawartar matasa da cewa wajibi ne matasa a ce sun gina kasuwarsu ta matasa, bai kamata a ce suna cuɗanya da tsofaffi ba. Don haka ya shawarci matasan cewa lallai su fito a gina musu sabuwar kasuwa domin su ma su gina tasu yadda za su taso tare da 'ya'yansu. Don haka ya ce su yi haƙuri su bar wa manya kasuwar Kwari da kuma Singa, cewar gwamnan jihar Kano lallai su fito a gina musu kamar yadda tsohuwar gwamnati ta Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso da gwamnatin Dr. Abdullahi Umar Ganduje suka samar da kasuwar Ɗangoro da take wajen Kano. Injiniya Abba Kabir Yusuf wanda ya ce shi fa bai zo don ya saurari wani ba, don haka duk ƙorafin da mutum zai yi doka ta ba shi dama ya ƙorafi, amma ba lallai ne gwamnati ta janye daga ƙudurin da ta yi niyya ba na aikin alkhairi, domin kuwa abin da al'umma suka zaɓe su su yi kenan. Don haka babu gudu baja da baya. Sai dai wasu suna ganin cewa duba da yadda mai kamfanin Salbas ɗin ya halta wa al'ummar jihar Kano, lallai fa za a iya haƙura da wannan gine-gine, duba da an ce akwai ginin da gwamnatin jihar Kano tare ta Abdullahi Umar Ganduje ta gabata ta samar da shi ne domin gwamnatin Kano ta dinga samun kuɗin shiga. Sai dai wasu tuni suka musunta wancan jawabi da aka yi, inda aka ce wasu manya ne aka ba su suka salwantar da wajen, wasu kuma suka gina, inda suka ce lallai in dai ko ta tabbata cewa wasu shafafu da mai aka ba wajen da sunan cewa siyasa, lallai wajibi ne mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf ya ƙwato wa al'ummar jihar Kano haƙƙinsu, domin kuwa aikin da al'ummar jihar Kano suka zaɓe shi ya yi musu kenan. Na haka Injiniya Abba Kabir Yusuf ɗin ma ya ƙara tabbatarwa da al'umma cewa wannan aiki da yake fa, kar ma mutane su ji wai ba gudu ba ja da baya akan wannan aiki da yake aiwatarwa.